Wallahi Alhaji, kai kanka ka san ba ƙaunar ka nake ba, biyayya iyaye ce ta sa na aure ka. Ba don haka ba kai kanka baka isan aure ka ba, ko da ka kai kanura dan karuna a dukiya. Wallahi baka kai matsayin da zan aure ka ba.
Ke, duk abin da zai fito daga bakin ki sa abin da ke taunawa. Kin ji ko?
Yanzu Alhaji, akan wannan matar taka zaka dinga wulaƙanta ni kamar ni ba matarka ce ta aure ba? Yanzu wannan matar taka Alhaji, kai Alhaji baka kyauta min ba wallahi.
Za ki tafi magana ta shauro kina haɗa da wannan bayan Allah. Eh? In za ki magana, ki magana da ni, amma ba da ita ba.
I wallahi Alhaji, ni fa ka sawwaƙe min, ni fa ba na son zama da kai a cikin gidan nan. Wallahi Alhaji ka sake ni, in ba haka ba zan yi sanadiyyar rayuwanka.
Ke? Ke mara kunya, wallahi wahaini yake ta kiyayi mata. Kin ji ko? Ki yi hankali, kar ki kuskura ki shiga mahallin da ba naki ba. Idan ba haka ba ko za ki fuskanci matsala da bacin rai. Mara kunyar banza, mara kunyar wofi, fitsararriya da bata san darajar na gaba da ita ba.
Alhaji, na isa da gidan nan domin zan iya zuwa da doki na in sukuwa in yi abin da na ga dama a cikin gidan nan. Da na ga dama kuma baki isa ki hana ni.
Haka kika ce?
Ƙwarai.
Shege ka fasa.
A kai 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 kai, haba. Ki shiga ki tafi.
Ka ce in tafi ku?
Ni ne ce tafi. Je ki daki. Je ki ba. Ya. Ni za ki wa ɗiban albarka.
Ƙwarai da gaske kai zan wa haka. Idan ka isa ka sake ni ka gani, na gama idda na koma gidan iyayenmu ka gani ko zan ƙara kwana ɗaya ba tare da mijin aure ba.
Ke kuma kin yi wani ikirari. Ni za ki hallaka, za ki kashe. To in dai kan maganar mutum kika ce a fita baki ta gaji mai sauƙi ne. Allah kai mu da safe. Ba da ka duk abin da kika na yi na ƙwaƙwalwa na san abin da nake. Allah kai mu da safe. Ba ni kuɗi.
Da Allah da Allah ke ce ko kika canza haka?
Ni ce Nusaiban kamana. A'a.
Aro tsiya aro danja.
Aha, to Alhaji ya za a yi. Alhaji bari in nemo ma shayi ka sha ko? Na san abin da kake so ne shi yasa na ma.
Ko yanzu? Allah. Ni sai ba. Kin ga irin surutan nan da meye da meye da sauransu, ai dama shi yasa ba abin da ta shaidar da zuciya. Kin ga kamar ba ke bace kika dinga su surutu nake ta mamaka maganganu iri iri mara kyau. Da na fi ta zuciya fa kin gani.
To Alhaji ya za a yi? Ka san sharrin shaiɗan ne.
A to a rinka ana danne shi da
To ba komai, komai da ya wuce yanzu, bari in kama shayin ka ka sha ko?
A'a. To ba ni sha ba ni gaskiya. Shi yasa ake cewa kar ka bi ta batun sharrin wani abu na shi ɗan sharri.
Ah, Alhaji na manta bari in kama ragowar cincin.
To, ina kika samu cincin?
Ah, Alhaji ka manta ragowar cincin ɗin gara na? A yana nan ko don baka ci ne shi yasa bari in kawo ba.
Wata a'a. Ya.
Ah, Alhaji kai dai bari.
Alhaji. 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 Alhaji.
Hello, Hajiya. Wallahi Hajiya komai ya wuce. Wallahi hakan ba zai ƙara faruwa ba Hajiya. Yanzu yanzu ne na dawo daga ɗakin Alhaji. Wallahi na bar shi haƙuri Hajiya. Wallahi ba zan ƙara ba. Hajiya ke ma don Allah ki haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji baya motsi. Alhaji, la ilaha illallah. Alhaji ka tashi.
Hajiya, ina so ina ba.
Alhaji.
Hajiya me yake faruwa?
Alhaji ne baya motsi.
Ya na gan shi haka? Alhaji ka tashi!
Baya motsi.
Me haka? Alhaji ka tashi don Allah mun shiga uku.
Shiga uku. Me ya sami Alhaji ne ne?
Wayyo, yes. Ah.
Baya motsi.
Alhaji ka tashi don Allah, Alhaji ka tashi.
Hajiya, me ke faruwa ne?
Malam Sa'adu, shigo ka ga Alhaji baya numfashi.
Me ba haka? Eh? Hajiya lafiya? To yanzu abin da za a yi, kamata a je a kirawo ƙaninsa a domin kada wani abu zai faru fiye da haka, ko kuwa shi idan ya zo zai san yadda zai yi, ko a sake shi asibiti ko a san yadda za a yi. Allah ya sauke.
Me ya faru ne?
Wallahi ban san abin da ya faru da Alhaji ba. Kawai ina ɗaki sai na ji ihu a tashan siya, sai na taho a guje na zo na same shi a haka. Ban san abin da ya faru da Alhaji ba.
Yaya, an gano me yake damunsa?
Tukunna dai. Ina ganin zan kirawo babban likita daga asibitin gwamnati.
Kirawo don Allah mu san halin da ake ciki, kirawo su. Tashi a san halin da ake ciki.
Shikenan doctor. Babu komai, zan zo da mota. To shi kenan. Sai mun yi magana. To. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayanin da likita yake mun ya gaya min cewa Alhaji ya samu kansa a halin da yake ciki sakamakon shayi da ya kurɓa. Kuma shi wannan shayi bincike ya nuna daga dukkan alamu an yi amfani da guba a cikinsa.
Wallahi in dai sanadiyar shayi da ya sha da guba ne ya kashe shi, wallahi Nasiba ce, aikin Nasiba ne.
Haba Anti Shamsiya, ya sa aiki min haka?
To, ku dakata. Ni a matsayina na ɗan uwansa kuma ma'aikacin tsaro, dukkaninku kafataninku gabaki ɗaya a halin yanzu a idon hukuma a cikin zargi kuke.
Kwaran kuɗa dubu yalla bai, wallahi ina ƙofar gida ban sani ba, sai ji ne kawai an kira wani.
A'a, matsawar in dai kana cikin gidan, ai ba za ka fita daga zargi ba.
A'a, a waje nake ba a ciki ba.
Babu maganar ciki ko a waje. Maganar dai da ake dai kana dai gidan. Saboda haka wane ne ya kashe Alhaji?
Hajiya, ana tambaya waye kashe Alhaji?
Wallahi ba ni na kashe shi ba.
Amarya ba kina ji ba ana tambaya.
Wallahi ban sani ba.
To ballanta kuma ni wallahi ni ina ƙofar gida ma. Yalla bai, wallahi ina ƙofar gida ni ban sani ba, ko dan kwatsa dubu ta taru wallahi ban sani ba. Wallahi yalla bai, ihu ne ihu ni amma wallahi ban san an yi ba. Wannan jin ihu ne sai na fito a guje ni ma zo na gari, amma ko dan kwatsa dubu wallahi ban sani ba. Ko ba haka ba ne Hajiya?
Ke ce uwar gidansa. Ina so ki faɗa mana gaskiya kafin bincike ya tabbatar. Wane ne ya kashe Alhaji?
Wallahi ba ni na kashe shi ba. Kuma ni ban san wanda ya kashe shi ba. Kawai abin da na sani dai suna faɗa da shi da amaryarsa Nusaiba. Suna ta gaya wa junansu baƙaƙen maganganu. Wanda daga ƙarshe har ta yi furucin cewa idan har bai sake ta ba, abin da zai biyo baya ba zai mishi kyau ba. Daga nan ba jimawa Alhaji ya shiga ɗaki. Na shiga ɗaki ina aikin tsakinsa kawai sai na ji ihunsa. Muna fitowa shi ne muka zo muka tarar da shi a halin da yake ciki. Wallahi ba ni ba ce.
To shi kenan ya isa. Wane ne ya kai wa Alhaji shayin da ya sha kenan?
Nusaiba ce ta kai masa. Ita ce ta kai shayi.
Wallahi ki ji tsoron Allah Anti Shamsiya. Wallahi ba ni na kashe Alhaji ba. Ta ya za a yi na kashe Alhaji? Alhaji fa mijina ne.
To an faɗa kun samu saɓani da Alhaji kafin ya shiga ɗakinsa. Kuma baki Musa ba. Wanda har kika yi iƙirari da faɗin kalamai waɗanda za ki ke magana cewa sai kin tabbatar a kansa munana. An yi hakan ko ba a yi ba? A'a. To ke da kuka samu saɓani da shi, me yasa za ki bi shi har ɗaki ki ce wai za ki kai masa shayi? Shayi me zai da shayi? To ya aka yi kika zuba guba a cikin shayinsa?
Wallahi ban sami shi guba ba.
Nusaiba, ke ce amarya ga Alhaji. Ina so ki faɗa mana gaskiya yanda al'amari ya kasance ba tare da kin wahalar da hukuma ba. Wane ne ya kashe Alhaji?
A lokacin da muka samu saɓani na Alhaji, sai na shiga ɗaki, sai na tarar da mahaifiyana ta kira ni.
Ka yi haƙuri Alhaji, don Allah ka yi haƙuri. Yaro ne ka haife shi ba ka haifi halinsa ba. Haka ne na sani ko wane ne aka yi wa haka dole ne ransa zai ɓaci. Amma insha Allah zan yi wa tufka hanci. Yanzu zan kira ta. To shi kenan. Yawwa.
Yawwa, sai ba yanzu da muka gama waya da Alhaji, ya kira ni ya gaya min dukkan irin abubuwan da kike aikatawa. To a hirkin ji na gaya miki. A yanzu yanzu ki je ki same shi ki bashi haƙuri. Idan baki kuskure kin yadda na ce da ke ba, to ta mace ni da ke. Na gaya miki. Yawwa. Haƙurin gidanku? Na ce da ke haƙurin gidanku? To na gaya miki, idan har baki je kin yadda na gaya miki ba ko, to ki sa a ranki ba ni bace mahaifiyarki. A'a. Yawwa, ki kiyaye. Shikenan.
A wannan lokacin ne na kai wa Alhaji flas ɗin shayi. Sai ya umarce ni zai shiga wanka. Sai na fito na tafi ɗaki. Bayan ya fito daga wanka, sai na fito na zuba mishi tea ɗin yana sha. Sai na tuna da cewa in dai na shirya da Alhaji zan kirawo Hajiya na in gaya masa. Sai na tashi na tafi. Ina cikin waya da Hajiya sai na ji ihu. Anty Shamsiyya. Sai na taho na shiga ɗakin Alhaji.
Bayan da kika shiga cikin ɗakin kika kai masa shayin, akwai wani wanda ya bi ki ya shiga ɗakin?
Wallahi ban sani ba.
A zan yi ma Hajiya waya yanzu domin ta zo nan ta tabbatar da dukkanin maganganun da kika faɗa gaskiya ne ko kuma akasin haka.
Mahaifiyan tawa?
Ƙwarai kuwa. Ya zama wajibi ta bayyana a wajen nan. Za kuma ta amsa tambayoyi kamar yadda kika amsa. Za ki yi mamaki idan na ce miki ita ma yanzu ta shiga cikin sahun waɗanda ake zargi a cikin wannan al'amari.
Me kuma zai taso mahaifiyata cikin wannan daren tana kwance tana baccinta? Don Allah ka rabu da ita.
Ƙwarai kuwa. Don haka yanzu za ta bayyana a cikin wannan falo cikin hukuncin Allah. Halo. Yawa, abin da nake so da kai yanzu ka je Gamba Road, yauwa nan unguwar Sarki, gida mai lamba 34 wanda yake dab da bakin kwana. Ka ƙwanƙwasa, akwai Hajiya a ciki, ka taho min da ita, ka kawo min ita yanzu gidan nan yanzu yanzun nan. Yauwa, yes. To, Hajiya, na dawo gare ki.
Nusaiba, wai me yake faruwa ne?
Hajiya, Alhaji ne ya rasu.
Alhaji ne ya rasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sarki.
Hajiya, ina fata kin gane ni ko?
Na gane ka mana. Ba kamar ba ne kanin Alhaji? Saniya hakurin Alhaji.
Alhamdulillah. Alhaji lokaci ya yi. A Hajiya, wai yaushe kuka yi magana da Alhaji ne ta ƙarshe? Kuma waɗanne irin maganganu kuka tattauna? Kuma daidai ƙarfe, misalin ƙarfe nawa ma dai kuka yi magana ma dai?
Haba Kamal, irin wannan jero tambayoyi haka sai ka ce a kiyama? Me yake faruwa ne?
A'a, ba abin da yake faruwa Hajiya. Akwai dai 'yan abubuwan da muke so mu tabbatar ne.
Allahu akbar kabira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sarki. Mutuwa mai raba tsakani. To, hakika mun yi waya da Alhaji a cikin daren nan kafin a kwanta. Yake gaya min irin saɓanin da suka samu da ita Nusaiba, cewa ta dage akan cewa sai ya sauwaƙe mata. To shine na bashi haƙuri. Abin da muka yi da shi kenan, na kuma ce lallai Nusaiban ta kira ni za mu yi magana da ita.
Magana. An yi zuwa kama ruwa bole nake jela.
Officer. Yes, sir. A raka shi in je bayi. Sai ku dawo da shi. Godiya ne, godiya ne. Wato Hajiya, Alhaji ya samu kansa a cikin wannan hali wanda ya rasa ransa sanadiyar ruwan shayi da ya sha. Shi kuma wannan ruwan shayi yana ɗauke da guba a ciki, wanda kuma 'yarki ce ake zargin ta kai masa wannan shayi ya sha. Dukkanin jawabai da bincike sun nuna cewa ba a ga wani ya shiga ɗakin ba, maimakon a kyautata zaton cewa za a zargi wani kan abin da ya faru. A baya ga haka kuma babu wata hanya ko hujja gamsasshiya da za ta tabbatar da cewar ba ita ce ta aikata wannan al'amari ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nusaiba, ya aka yi kika yi haka? Ya aka yi kika aikata irin wannan mummunan al'amari?
Wallahi Hajiya ba ni na kashe shi ba.
Mu a idanunmu yanzu ita ce ta kashe Alhaji.
Na isa tsakanina da ke Nusaiba. Ina zaune da mijina lafiya. Kaddara ta sa ya je ya auro ki, ashe ke ce ajalin shi. Kin cuce ni.
Wallahi Anti Shamsiya ba ni na kashe Alhaji ba. Ni kashe Alhaji ba.
Kin cuci kanki Nusaiba. Kin cuce mu. A irin tarbiyyar da muka baki kin cuce mu, baki wa kanki adalci ba.
Wallahi Hajiya ba ni na kashe Alhaji ba.
Ni yanzu ni ba Hajiya, ni duk gaba ɗaya ban ga abin kuka da mai da maganganu ba.
Ki rufe mana baki, kin cuci kanki kin kuma cuce mu.
Tunda dai Allah ya sa mun riga mun gano bakin zaren. Fatanmu da yanzu addu'anmu Allah ya sa Alhaji ya cika da imani, mu kuma Allah ya kyauta namu zuwa. Yawwa. Ke ce 'yar aikin gidan nan ko?
Eh, ni ce.
Me kika sani dangane da mutuwar Alhaji?
Wallahi ban san komai ba.
Ce baki san komai ba. Idan kika san wani abu kika ɓoye mana, kuma daga baya bincike ya nuna cewa kin san wani abu, to za ki ɗanɗana kuɗarki.
Na san dai kawai abu ɗaya.
Me kenan kika sani?
Wallahi Alhaji, kai kanka ka san ba ƙaunar ka nake ba, biyayya iyaye ce ta sa na aure ka, ba don haka ba kai kanka baka isan aure ka ba, ko da ka kai ƙanura ɗan ƙaruna a dukiya. Wallahi baka kai matsayin da zan aure ka ba.
Ke, duk abin da zai fito daga bakin ki sa abin da ke taunawa. Kin ji ko?
Yanzu Alhaji, akan wannan matar taka zaka dinga wulaƙanta ni kamar ni ba matarka ce ta aure ba? Yanzu wannan matar taka Alhaji, kai Alhaji baka kyauta min ba wallahi.
Za ki tafi magana ta shauro kina haɗa da wannan bayo Allah. Eh? In za ki magana ki magana da ni amma ba da ita ba.
I wallahi Alhaji, ni fa ka sawwaƙe min, ni fa ba na son zama da kai a cikin gidan nan. Wallahi Alhaji ka sake ni, in ba haka ba zan yi sanadiyyar rayuwanka.
Ke? Ke mara kunya, wallahi wahaini yake ta kiyayi mata. Kin ji ko? Ki yi hankali, kar ki kuskura ki shiga mahallin da ba naki ba. Idan ba haka ba ko za ki fuskanci matsala da bacin rai. Mara kunyar banza, mara kunyar wofi, fitsararriya da bata san darajar na gaba da ita ba.
Alhaji, na isa da gidan nan domin zan iya zuwa da doki na in sukuwa in yi abin da na ga dama a cikin gidan nan. Da na ga dama kuma baki isa ki hana ni.
Haka kika ce?
Ƙwarai.
Shege ka fasa.
A kai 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 haba. Ki shiga ki tafi.
Ka ce in tafi ku?
Ni ne ce tafi. Je ki daki. Je ki ba. Ya. Ni za ki wa ɗiban albarka.
Ƙwarai da gaske kai zan wa haka. Idan ka isa ka sake ni ka gani, na gama idda na koma gidan iyayenmu ka gani ko zan ƙara kwana ɗaya ba tare da mijin aure ba.
Ke kuma kin yi wani ikirari. Ni za ki hallaka za ki kashe to in dai kan maganar mutum kika ce a fita baki ta gaji mai sauƙi ne. Allah kai mu da safe. Ba da ka duk abin da kika na yi na ƙwaƙwalwa na san abin da nake. Allah kai mu da safe. Ba lokaci.
Na san dai Anty Nusaiba ta ce idan Alhaji bai sawwaƙe mata ba, za ta ɗauki mataki a kansa.
Kuma kina da yaƙinin cewar wannan shine abin da ta yi nufin kenan za ta aikata.
Tabbas kuwa.
Yalla bai, gaban ɗaki.
To shi wannan.
Yalla bai, sai na fito.
Kai dalla ka sai dalla ka fito sai ka ce mai fitsarin doki tun da
A yalla bai, dalla kai haƙuri.
to kuma ka fito tsara.
Ai ka san shi ka san shi in zawai shi haƙuri yalla bai.
Dalla kuma shi ba.
Ga nan na fitowa.
Ko tsara tsara sai ka sa wannan a ciki. Sai ka sa wannan in za ka leƙo ka gani sai ka gani kula ka tsara tsara ka koma ciki.
Yalla bai, ka san sha'anin zawai.
To sai ka aure na a cikin mana.
To yalla bai, tambaye ka mana. Yalla bai, na koma ciki kuwa. Na koma ciki kuwa.
Ina?
A tafi mutuwa ake a ciki. Yalla bai, bana koma wallahi ko.
Kai. Allah sun sana uku.
Haba yalla bai. A ya haƙuri ne kan. A mu je yalla bai, tuwa nake. Ya haƙuri ne zafi yalla bai.
Wala ta sa
A ya haƙuri bai.
Gaskiya Salman, abin da kake min ya isa. Idan har da gaske ne abin da kake faɗa, to ka bi umarnin iyayena mana na cewa ka je ka turo iyayenka a zo a san abin da ake ciki.
Daga lokacin da kake cewa a ɗan baka lokaci, za ka je ka yi ƙoƙari, da a lokacin mun yi aure Salman, da yanzu mun samu ƙaruwa.
Wallahi tallahi na fahimci ni sai ba. Kwata kwata baki san wutar da ake ciki a garin nan ba. Wallahi kin san ina bala'in fafutukar ƙarfin nuna bajintar ƙaunaki. Kin san ina son ki wallahi, banda ba na son ki me zai rinka zuwa kullum sai na zo gurin ki mun yi zance.
Dakata, dakata, dakata. Wai ina qualification ɗinka na karatun NCE ɗin da kai? Mene ya tashi a banza ne? Ka je ka ɗauka ka nemi aiki ka samo kuɗi duk yadda yake ka zo mu yi aure. Haba Salman.
Isa nake ga miki cewa ke fa gaba ɗaya kawai a gida ki. Baki wallahi tallahi yanzu karatu dai ga ɗan talaka. Wallahi kawai sai dai yayi kawai dan ya rufa kansa asiri. Amma magana wai ɗan talaka wai kai karatu ka samu aiki ta ija.
Oh, please. Na gane, saboda kai baka da ƙanwa mace ko? A gidanku baka da ƙanwa mace, da a ce kana da ƙanwa mace da ka san zafin ciwon da ƴa mace take a gaban iyayenta, da ba za ka faɗa haka ba.
Shikenan, shikenan. Ba dai kawai burin ki yanzu in kawo kuɗi gidanku a ɗaura mana aure ba? To shikenan, ni kuma zan je duk inda kuɗi suke zan nemo su in kawo. Kin gane? Yau da ni so nake kawai kin ga daga buhu sai tukunya nake so a zo a yi. Da kuɗin aure da kuɗin sa rana da kuɗin biki kawai sai da a sha fata a kai miki ɗaki.
Haba. Haba ko kai fa yanzu na ji daɗi, da ka san da haka kake ta ɗaga min hankali saboda Allah.
Kawai ki kwantar da hankalinki, duk inda kuɗi suke ni zan nemo su in kawo ɗora mana aure da.
Haba ko kai fa.
To kwanta tsaya mana, kwantar da hankalinki. Kwantar da hankali.
Ha, ka sa na ji daɗi.
Ai ba za ma ki ji daɗi ba sai kin ga an ɗora mana.
Allah ya sa haka ne, Allah ya sa haka ne.
Zan dawo.
To ba damuwa.
Za ki ga da kuɗi kawai sa Allah zan zo kawai a ɗaura kawai in a huta.
Haba ko kai fa, ai yanzu na ji daɗi. Ranan ku zan yi farin ciki, na samu abin da raina yake so, ba damuwa nawa. Ba damuwa. Wallahi tallahi ni ba ƙaunata kake ba Salman. Wallahi kwata-kwata ba ka ƙaunata Salman. Kana ji kana gani yanzu ka ƙi bin magana Alhaji iyaye na, kana ji kana gani yanzu gashi har Alhaji Haruna mai goro ya kawo kuɗi. Kai kanka ka san tun da ya riga ya kawo kuɗi na aure na ni da shi babu fashi. Ba yanda ban yi da kai ba. Tun kafin Alhaji Haruna mai goro ya kawo kuɗin aure na. Ba yanda ban da kai ba duk inda kuɗi yake. Salman ka je ka nemo amma ka ƙi.
Nisaiba, dan Allah dan Annabi ki daina kukan nan. Wallahi tallahi baki san irin fafutukar da nake ba. Wallahi da tunani mun yawa ma wallahi ji ne kamar kaina je kama da wuta saboda rashin kuɗi.
Ba abin da za ka ce. Kana cewa kana sona. Tun yaushe kake cewa kana sona? Bayan ka san kai ne rayuwata. Idan babu kai ba zan taɓa rayuwa ba. Kai ma ka sani.
Nisaiba, ina son ki fa wallahi, ina wallahi da nake son ki ko iyayenki ba sa son ki haka.
Gashi yanzu dole sai na aure shi.
A ki kwantar da hankalinki, wallahi ni abin da nake so ku ni wallahi ki mun alƙawari in dai na samo kuɗin nan za a aure nan da ni.
Ni kuma wallahi in dai har ka samo kuɗin ko ina gidan shi sai na rabu da shi. Ba zan taɓa rabuwa da kai ba, kai ne rayuwata.
Yawwa. Ni na san ba za ki rabu da ni ba.
Ba zan taɓa bari wani abu ya shiga tsakanina da shi ba.
Dan Allah kar ki aure shi dan Allah. Zan kawo kuɗin nan. Wallahi wallahi a jikina nake ji zan yi kuɗi, Allah zan kawo kuɗin auren nan.
Ya zan yi? Ya zan yi Salma? Ka min alƙawari. Za ka min alƙawari. Za ka min alƙawari.
To yanzu tsaya ni sai ba. Kin yi da in na je na nemo kuɗin ko ya zami zaki da mi aure?
Ka min alƙawarin haka.
Wallahi zan nemi kuɗin nan.
Ka min alƙawarin haka.
Allah ni a jikina ina ji ni zan yi kuɗi, zan nemo kuɗin nan.
Na fi kowa murna da haka Salma, saboda kai ne rayuwa. Ba zan taɓa rayuwa idan ba da kai ba. Ina cikin wani hali Salma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kana kallo za a aura min wancan mutumin.
Tashi ki tashi ki.
Shikenan.
Nisaiba. Nisaiba.
Ya haƙuri fa na zaunar da kai ko?
Wallahi ba komai.
Wallahi wani mai gidana ne ya sa na je na ba wani kuɗi. Shi ne na kira na je an ba da kuɗin kuwa? Naira miliyan 7 da ɗoriya.
Eh? Miliyan 7?
Wallahi miliyan 7 mutumina. Da daren nan ma na yi mamaki yadda aka yi zai tafi da kuɗin nan gida da daren nan.
Wai mutane ina suke samun kuɗi haka ji ana miliyan 1, miliyan 2, miliyan 7 fa. Wai gida ya tafi da kuɗin?
Wallahi gida ya tafi da su. Wani mutumi ne Alhaji Haruna mai goro, ai ka san shi a wani tsohon mai kuɗi?
Alhaji Haruna mai goro?
Shi. Wallahi mamaki ma ne da ya karɓi kuɗin nan yanzu da daren nan baya jin tsoron tafiya da kuɗi gidansa. Naira miliyan 7 da rabi.
Wai miliyan 7 ya tafi da su gida a daren nan?
Wallahi da su ya tafi da daren nan. Wallahi. Shi sa ka ga na tafi da
To ba damuwa, bari in je ni.
Ko za ka tafi?
Eh.
To ai ba mu tattauna abin da ya kawo ka ba.
Eh, da safe zan dawo.
Ok, to shikenan.
Safe zan sha.
Shikenan.
Husaiba, dukkanin jawabai sun tabbatar da cewa ke ce kika aikata wannan al'amari dumu-dumu a hannu. Saboda haka yanzu hukuma za ta yi aiki a kanki. Officer, A wuce da ita police station.
Yes sir.
Za ki kwana a can.
Ce mu jira, ce mu ce. Ce mana. Hajiya, hajiya, gama, gama. Ce.
Za mu wuce da ke, za ki je ki kwana zuwa asuba, a dukkanin abin da bincike ya ƙara fito da shi za a aiwatar miki.
Wuce mu je. Wuce mu je mana. Mu je mana.
Yawwa. Officer, idan an je a ajiye ta a nan interrogation. Muka gama bincike zuwa da safe yanda aka yi sai abin nan. Wuce ni sai ba. Wuce.
Allah da gaskiya za ta yi.
Yalla bai.
Eh?
Zawayi nake ji, yalla bai.
Okay. A je ka. Waye?
Ƙato zan raba a cikin gida.
Wallahi tallahi yalla ba ni na kashe shi.
Salmanu.
Kun san shi ne?
Wallahi ba ni na kashe ba. Wallahi ni barawo ne, sata na zo yi. Wallahi ba ni na kashe shi ba. Allah yalla bai.
Kai! Ka gani nan? Zan harbe ka in harbe banza. Ƙarƙari in cike takarda ne in yi wasu rubuce-rubuce. Bayan kwanaki 20 ɗan wani abu a miƙa wa ‘yan uwanka gawarka. Saboda haka in harbe ka yanzu ba wani abu ba ne. Ka gaya min gaskiya, me yasa ka kashe shi?
Wallahi ba ni ba ne yallaɓai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ƙarya kake yi. Kai, ofisa, me yasa kashe shi?
Yes sir.
A yallaɓai. Ina da wallahi ba ni kai shi ba, amma na san wanda yake da sa hannu a kisa.
Ka sani, waye kashe shi? Waye?
Wannan ce.
Wallahi ƙarya kake yi. Ƙarya kake munafiki, kai ka kashe Alhaji, wallahi ba ni bace.
Hajiya.
Kai ne.
Hajiya, a wannan zauna zauna, magana nan a zaune za mu yi ta, ba magana abin nan ba. A ina za ki? Ina za ki je? Hajiya. Buɗe ƙofar. Magana za mu yi, ki buɗe ƙofar. Inna lillahi.
Ya subhanallah.
Hajiya. Hajiya, buɗe.
Anya.
Buɗe ƙofa, magana za mu yi da ke.
A cikin tsakin nan akwai tsakuwa. Allah ka bayyana gaskiya.
Ita ce wallahi hajiya biki ba, shi kin yi asara wallahi hajiya biki ba. Wallahi biki ba, wallahi ita ce. Wallahi ita ce, la ilaha illallah. Yalla bai. Ita ce wallahi.
Hajiya, ki buɗe, magana za mu yi da ke.
Hello? Eh, a ni ne mana. A ba ku ko ɗaya wallahi. Abin nan ne dai suka zo, shi nake so in shaida maka. Kuɗi ba? A sun zo hannu. Wallahi sun zo hannu. To alhamdulillah. Ah, ai sun yi ba wani magana. Duk gaba ɗaya aka bani. To na gode. A to alhamdulillah. To na gode, madalla. Na gode. Yawa. Ke? Karki ji ina waya ina faɗa. Ban fara gaya miki ba. Dan ki san duk duniya nake ce yadda ji ne. Kin gane? Kuɗaɗe ne suka zo, bashin da nake bi da ce da ke za a turo min na gwamnati sun haɗu.
A sai yau Allah yayi?
Wala sai yau. Amma fa ɗayan ne ya zo babban. Miliyan 7 da ɗoriya suna mota a but. Ina tahowa a mota na ga hasken za a mana wani abu sai dan dakata kallon mutum sai na ga ba ni ya biyo ban ce to alhamdulillah shi yasa da na gudo sai na abu yanzu amma zan ɗauko su na sa su a hannunki dan Allah a kula da su.
Ba matsala Alhaji, je ka kawo a adana. Abinda ba yau aka fara ba.
Ba tare ta dama ba dan haka ba take ta saurin ka baki. Eh?
Ai sai ka ɗauko a adana.
To ɗan shiru da baki. Zan yi kamar man da koko. Ki ba gam.
Je ka ɗauko.
Yanzu kuwa.
Yau ka fara kawo Alhaji. Wa alaikum salam ƙawata. Ina magana shawara da muka yi da ke. To yanzu za ta fara aiki, yaya za a yi gaya mu?
Kawai saboda biyan buƙatar kanka. Ka biye ma son zuciya, ka biye wa ƙawazuci, za zo za ka jefa rayuwarka cikin musiba.
To ainihin labai, ai gara ma da ya shigo satar. Dan ba dan ya shigo din ba, ƙarshe da wannan sharrin hasidin iza hasada sharrin ban ji ba ban gani ba, da ya hau kan yata.
A'a to shi ya sa kansa shi kuma a hajiya.
Yallaɓai. Wallahi tallahi wannan shine na farko, shine na ƙarshe. Wallahi daga wannan ba zan koma ba wallahi.
Wa ya san nawa ka aikata a baya?
To wallahi ranka ya daɗe, wallahi na ga izina, wallahi na ga izina. Wallahi din na tuba wallahi.
Ka yi haƙuri Salman, duk ni na saka ka cikin wannan halin.
Duk da dai cin amanar nan sakaci ne. Waɗanda aka ɗauka aiki su sa ido a kan shige da fice ba su yi aikinsu ba.
Wallahi ba haka ba ne yalla bai. Wannan yaron ina jin aljan bata yake ba.
Rufe mun baki.
To yalla bai duba nake.
To, duk da dai haka hukuma ba za ta baka haka ba saboda ka keta haddin shari'a da mutuncin mutuntakan mutane. Za a je za ka rubuta takarda sannan kuma za ka girbi abin da kai ne shuka daidai gwargwado. Abin da nake so in ja maka hankali kuma a nan, duk abin da ka samu a duniya rabon ka ne.
Abin da ka ga baka samu ba rabon ka ba ne. Dabararka ko kuma wata jajircewa ko kuma wani abun nan ba zai baka abin da Allah ya rubuta ma ba za ka ba naka ba ne. Saboda haka wannan kuna cutar kanku ne. Dube ka ƙato da kai wanda ya kamata a ce kana amfana kanka da abin da yake abin nan. Ka biyo maganar mace ka taho. Case ɗinka, cases ɗinka da abunka wajen uku. Kwarto ne ma kai.
To.
Kwarto ne. Take him away, officer.
Kwarai kuwa, munafiki mace amana aiki, ya ci amana aiki na wannan yara.
Yalla bai.
Na?
Abuwa guda ɗaya yalla bai, a tausasa masa. Da Allah roƙon da nake alfarma guda ɗaya a sassauta bawan Allah nan domin shi ya ƙwato min yata daga cikin wannan jaza'i.
Ke kin manta abin da yake ta ƙulla da mata aure ce fa ta kawo gardi cikin gida da aurenta.
Ban san wannan sirrin ba, ban san shi ba.
Ke to ke ki binciki tarbiyyar da kika yi mata.
Mu dai mun san mun ba ta tarbiyya. Ka haifi ɗa ne baka haifi halinsa ba.
Ki je ki kwanta hajiya.
Kuma ya ci amana aiki na ni ma ai. Dan ban san yadda aka yi shiga ba. Saboda wallahi ba za a rubuta shi ba. Yalla bai kai daidai.
A'a, ai baka da niyyar ka ce haka ko ba sai abin da doka ta faɗa.
To.
Ka tafi gurin aikinka.
Gaskiya dai an kasance cikin kuskure.
To kin abin da kika yi mata kin bata tarbiyya mai kyau?
A'a, ba ta kyauta min ba ita ma, ba ta kyauta min ba.
To ki binciki kanki ke ma, ki binciki kanki, ki je ki.
Gaskiya ne. Kuma ya ci amana aiki